Rahotanni da ɗumi su daga Jamhuriyar Nijar a yau ɗin nan da suke iske mu. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali domin jin dukkan yadda ta wakana a cikin rahotannin da muke ɗauke da su, inda za ku ji cewar sojojin Amurka su ma ƙarshen su ya ƙare a Jamhuriyar Nijar, kamar yadda sojojin Faransan su ma ƙarshen su ya zo. Tun farko dai Amurka ta amince da gwamnatin sojoji ta Janar Abdurrahmani Tchiani, yanzu kuma ta kauya akala take ƙoƙarin rusa wannan haɗaka da kuma alaƙa da take tsakanin Amurkan da Jamhuriyar Nijar. A ɓangare guda wasu kuma na ganin alaƙar da Jamhuriyar Nijar ɗin ta ƙulla da ƙasar Rasha shi ya jawo wannan lamari, domin tsakanin Rasha da Amurkan ba a ga maciji. Haka zalika a daidai lokacin da Jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso suka fice daga ƙungiyar nan ta ECOWAS, kallo ya koma sama. Sai ku gyara zama domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su. Sai dai kafin nan, mai sauraro, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Amurka, wacce ke da sojoji 100,000 girki a ƙasar Nijar, ta kasance mai nuna sassauci da neman ci gaba da hulɗarta da Nijar a bisa waɗansu sharuɗa na komawar ƙasar sannu a hankali akan turbar dimokuraɗiyya. To sai dai a makonnin baya-bayan nan matsayar Amurkan na neman sauyawa, inda ta fara neman tursasa sojojin da ke mulki a ƙasar ta Nijar kansa gaggauta miƙa mulki da kuma sakin hamɓararren shugaban ƙasa. Ana cikin haka ne a yanzu Amurka ta sanar da saka Nijar a jerin waɗansu ƙasashe shida na Afirka da suka haɗa da Mali, Burkina Faso, Sudan, Eritrea, Habasha da Sudan, waɗanda ta sanar da dakatar da shirinta na bayar da horo da mayin atisayen haɗin gwiwa da sojojinsu. Malam Sule Umaru, shugaban ƙungiyar FCR, danganta wannan mataki na Amurka ya yi da kusancin da Nijar ɗin ke ƙara samu da waɗansu ƙasashe abokanin gabar ƙasar Amurkar na gado.
Can farko dai ana ganin cewa da kamar ƙasar Amurka ta ɗarme ma waɗannan soja da suka yi juyin mulki gindi. To tafiya na tafiya muna ganin cewa da kamar Amurka ba su ke jin daɗin tafiya wannan, musamman shi firaministan Nijar a kwanakin baya da ya je Rasha da su Iran, waɗanda ke ƙasashe ne waɗanda Amurka ba ta son kana hulɗa da ita kana hulɗa da su, saboda akwai dama tsohuwar gaba tsakaninsu.
Shi ma dai Malam Bana Ibrahim, ɗan fafutuka da ke goyon bayan sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar, na ganin matakin Amurkan na zama tamkar wani martani ga kusancin Nijar da Rasha, sai dai ya ce babu abin da Nijar ɗin za ta fasa a cikin wannan sabuwar tafiya tata.
Wannan ba abun mamaki ba ne a ce yau Amurka ta dawo bisa kan zantuttukan da ta yi kwanakin baya da ta bambanta da ra'ayinta da ra'ayin Faransa da wa'ansu sauran ƙasashen Afirka. Tunda ka san kishiyarta ce Rasha, wanda ya tahi Rasha, Amurka na ganin cewa kaman bai kamata ba ta ƙarfafa hulɗa da ita. To wannan abu Nijar ta ɗauki niyya bayan Burkina Faso da Mali, ita ma kar ta tsaya ga ɓangare guda a cikin yarjejeniya tsakaninta da wa'ansu ƙasashe.
Ƙungiyar Ecole Democratique da ke fafutukar kare demokrasiya a Nijar, ta bakin shugabanta Malam Abdul Nasir na Hantsi, nuna damuwa ta yi kan yadda ta ce sannan a hankali Nijar da sauran ƙasashe na yankin Sahel ke neman zamowa fagen sabon yaƙin cacar baka da ya sake ɓillawa tsakanin manyan ƙasashen duniya.
Lalle duk lokacin da Amurka da Rasha suke jaye-jaye bisa kan ƙasa, ba a taɓa samun kwanciyar hankali ba. Ya kamata ƙasashenmu na Afirka masu neman su kare tashin hankali da ke wakana a cikin ƙasashensu su samu matakan da ya kamata su bi su ciyo kanu matsalolin da ba tare da mun sa kanmu cikin wannan matsala nasu ba.
Abin jira a gani dai a nan gaba shine amsar da hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar za su baiwa ƙasar ta Amurka a game da wannan mataki nata, a daidai lokacin da Nijar ɗin ta fice daga ƙungiyar ECOWAS tare da takwarorinta na Mali da Burkina Faso. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To madalla, rahotannin na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Musa Tijjani Ahmad ne ke cewa a dakace mu. Nijar. Batun ficewar ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Jamhuriyar Nijar daga ECOWAS ko yawo ya buɗe sabon babin tattaunawa a tsakanin al'ummar ƙasar. Da wasu ke maraba da wannan mataki, yayin da wasu ke cewa akwai dai buƙatar sake yin nazari duba da zubi da tsari na zamantakewa da alaƙa tsakanin Nijar Da wasu ƙasashen ECOWAS. Wakilinmu na jihar
Lamarin da wasu ke ganin dole ne ta kama ga ƙasar irin su Abdullahi Mai Kanti.
In kai wani lissahi, ba abu ne wanda za a ce mutane sun ji daɗi ba. To amma kamar ita yadda ECOWAS ta
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ta nuna muna ta walakantar da ƙasarmu, kamar ya dace na dole sai an yi haka nan an huta da daga ciki, tunda su ba Allah bane. Sannan ƙasa tamu Nijar ƙasa ce mai cin gashin kanta.
Kamar haka ba zai jefa al'umma ba cikin wani kangi haka?
Nijar tunda ta samu incin kanta, talaka cikin ƙalubale yake.
Kasancewar al'ummar jihar Tawa matafiya ne a ƙasashen waje, babbar ayar tambayar da ke zuwa tana komowa a hirar da suke yi ita ce ta makomar fasfor ɗinsu bayan da ƙasar ta ɗau wannan matakin. Sai dai ga Lawali Muhammad Salisu, wannan ba wata damuwa ce ba, ƙasashen sun yi tanadin shiri na gaba.
Mutane wanda ke zancen passport, passport babu wani abu wanda ke tsina nama mutum ne dai na Niger da wannan passport na ECOWAS, ba unhwanin da ke sai ka bada kuɗi. Kamar Mauritania ne da ta ita wani abu ya same ta, babu wani abu wanda zai samu mu.
To ila kulli hali dai wannan yanayin kan iya sauya zamantakewar ƙasashen da takwarorinsu, in ji Alhaji Nuruddin Ibrahim, malamin koyar da zamantakewa.
Wannan hulɗa za ta samu tangarɗa ƙwarai, musamman in an yi la'akari da 'yan ƙasanmu da ke zamne a cikin wa'annan ƙasashe. To kaga a can baya lokacin su wa'annan ƙasashe suna cikin ƙungiyar CEDEAO, akwai matakai wanda an ka ɗauka tsakanin wa'annan ƙasashe, abin zai zama musu larura. Jama'a su kwantar da hankalinsu, a dibi zamantakewar da ke tsakanin mutane, a dibi tarihi da ke tsakanin mutane, al'umma guda ce, babu wani bambanci.
Ga Abubakar Idrisa Kado shi kuma, wannan nauyin da sojojin suka ɗauka na daga cikin abin da 'yan ƙasar ke dako daga gare su tun bayan da suka kifar da gwamnatin Bazoum Mohamed.
Yanzu sojina suka zo suka ɗauki responsibility kinsu, suka hamɓarar da duka wannan fararen hular da ke bisa mulki wannan ƙasashen uku. To kuma suka ɗauki kuma responsibility kinsu ta daga cikin sai dawo. Wasu da dama ma daga cikin mutanen mu sun lura da ma an ma daɗe da ba a yi ba. To kuma in ana cikin ta an lura da kuma shari iri-iri za su iya haddaso mana cikin waga ƙasa. Kaga to in muka hita kenan ba kare bin da mu.
To sai dai ga Farfesa Muhammad Attanamaiwa a tsangar koyar da dokoki ta jami'ar Tawa, sojojin sun yi gaba gadi ga ɗaukar makamancin wannan zafafen matakin ba tare da sun ji ra'ayin jama'a ba.
A hakikanin gaskiya, tahiyar da suka yi ta saba ma alkawalin da suka ɗauka, saboda sun ce maye-mayan manhohin ƙasa za a ɗauka su a taron ƙasa wanda za a yi a gaba. To ka gani wannan mumci zafafafen ƙuduri an ɗauke shi ba tare da wannan taron ƙasa ya kasance ba, kuma baya hana shugabanni wanda za su zakwa su dawo a cikin ECOWAS. An aka yi zaɓe aka zaɓe su, suna iya dawowa. Kuma su karan kansu sojojin, yalla in zuciya ta sabke, in zuciyar ta sabke, tana yiwa su yi tunanin komawa.
A yanzu dai kallo ya koma sama a wannan dambarwar tsakanin ƙasashen da kuma ECOWAS, ko da yake da dama na ganin sai da ƙasashen na IOS suka shirya kamun su ɗau wannan matakin. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa a jamhuriyar Nijar.
To wannan kenan. Mai sauraro, rahotanni ka saurara daga jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, musamman akan lamarin Amurka. Inda a yanzu haka dai ake tunanin alaƙar Amurkan da jamhuriyar Nijar ɗin shi ma ya zo ƙarshe, inda sojojin Amurkan su ma ake kyautata zaton za su fice daga jamhuriyar Nijar sakamakon alaƙar jamhuriyar Nijar da ƙasar Rasha da suka ƙulla a yanzu haka, wanda tsakanin Amurkan da ƙasar Rashan akwai wani takun saƙa da ba a ga maciji ba a san a samu inuwa ɗaya. Wannan ta sa jamhuriyar Nijar ɗin tasu suma ta zama ta shafe su a ɓangare guda, yayin da wasu al'umma ke ganin su ma Amurkan ƙarshen su gwara ya zo a jamhuriyar Nijar ɗin. Haka zalika, yayin da ƙungiyar ECOWAS ɗin take ta tararradi da kuma baida maganganu akan ficewar jamhuriyar Nijar ɗin, Malin da kuma Burkina Faso daga ƙungiyar ECOWAS ɗin, kowa dai na bayyana ra'ayinsa da batutuwansa akan wannan saɓani da aka samu. Kamar yadda kuka ji dai a cikin rahotannin, wasu na bayyana goyon bayan su na ficewar, wasu kuma na ganin cewar ficewar ba alkhairi ba ce. To ala ayyi halin dai muna roƙon Ilahu Jalla mai duka Ya tabbatar da alkhairi akan wannan lamari, ya kuma sa albarka a zama da zaman lafiya a jamhuriyar Nijar, Malin da kuma Burkina Faso. Mai sauraro, da wannan muka kawo ƙarshen rahotannin namu, sai dai idan kana da wani comment, tsokaci ko wani rahoto, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika, idan wannan shine farkon kasancewar ka a cikin wannan tasha ta mai albarka, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.